ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 14 ko 24 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. To, muna cikin Suratu Ali Imran, aya kuwa ta 48 zuwa insha Allah. Abunda sura ayoyin ke cewa, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil. Annabi Isa kenan alaihi salatu wassalam na sanar da shi littafi, ana sanar da shi littafi ko haɗe da rubutu, wal hikimata da hikima, hadisai, ilimi daidaitacce wanda babu kuskure ciki, da Taurata da kuma Injili. Haka kowanne annabi bai wulaƙantar da na bayan shi, bai kuma musu da raina na gaban shi. Annabi Isa alaihi salatu wassalam wa rasulan, wani jakada ne musamman ila bani Isra'ila. Abinda yake gaya musu, ina nuna masu ayoyi, wato mu'jizozi, anni qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum. Na fazo muku da cikakken bayani daga Ubangijinku tabaraka wa ta'ala. Anni akhluqu lakum min at-tin. To Allah, in kana magana ka dinga magana in ji abin da kake faɗi. Wutuwa ne? Eh, bi bayyinatin ba, bi ayatin ne kai ko? To, jitukum bi aya ce bayyana, duk da ana cewa aya bayyana, amma dai nan ba bayyanan din ba ne ba, bi ayatin ne min rabbikum. Anni akhluqu lakum min at-tin, ina halitto muku halitta daga tabo. Sai dai nan ba halitta ba, surantawa ne, tunda halitta ƙirƙiro ta ka hay'ati tayr, kaman tsuntsu sak. Fa anfukhu fihi, ainihin sai in huri daga a cikin wannan tsuntsun, fa yakunu tayran, sai ya zama tsuntsu bi iznillah. Komai Allah ke yi. Sai dai idan ya tashi ba zai daɗe ba yake mutuwa. Tsuntsayen da kake gani ko gemaguncan da aka ce keɓaɓɓu, ai ba su ne ba na Annabi Isa. Wanda duk wancan ai in ya tashi ya tafi inda ya faɗuwa yake mutu shikenan. Banda ayan suranta sura ya hura mata rai. To banda ita akwai wata ta gaba, wa ubri'ul akmaha, ina warkar da ainihin makaho wanda an haife shi da makanta. Wancan ciwo a wancan lokacin harkan ido na rikitarwa, harkan ido na ba da tsoro.
Sai zai nuna masa shi da mu'ujiza yake warkar da makaho, kuma sai ya warke. Wato kenan banda wancan wancan kam sai shi. Har yanzu ana da'awa da magance cuce-cuce. Ai kaga da shi suke dukan mu. An zo da wasu likitoci daga Jamus ko daga ina ne, suna warkar da guragu, suna warkar da kaza, duk ƙarairayi ne, suna dai ba da magunguna. Wanda al'umman Annabi Muhammadu sallallahu sun fi su cancanta da wannan. Don in dai magani ne wanda ɗan adam yi banda annabi, to al'umma Annabi Muhammadu su suka fara yin fiɗa a ciro ciwo a ciki. A yanke a yi wane ne a yi kaza, daga nan sai dai haɗuwa aka yi, wannan ya ƙara kaza, wancan ya ƙara kaza, wannan ya ƙara kaza. To saboda ka kuma ba za a nuna mutum ba mai yin wannan abu Allah ke yi, ba suna su suke yi ba. Kuma wannan abu muna iya amfani da su domin gaskiya duk inda kuka je kuka ba da magani, to mallam kukan zamo iriyan su ko sukan ɗauke ku mutanen kirki ‘yan uwa. Ka duba lokacin da muke zuwa Maguzawa, duk inda muka shiga da motar nan suka ga rubutun tattaɓe, ihu suke sando ko sando musulman su da annansu. Ubri'ul akma. Yasa rikicin nan ya shafe mu ta fiskoki da dama. Ya shafe mu ta da'awa. Don gaskiya muna ji muna kallon mun bar wuraren da mun ci nasara a kansu. Sannan ya shafi tattalin mu. Don da muna zaune a irin wancan lokacin, to da za a ce sai an samu ɗan shekara 7 ina da buhu 2 ko 3. Tunda mai kowa ya je ya kama wurin sai kama yi noma, wance wuce wance yi noma, wance wuce wance yi noma, haka za ka ga yaran na malam. Amma abu ya tsinke, sai dai Allah ya dawo mana da nutsuwa. Wal abrasa, ina warkar da kuturu, kuturtar barsu. Aya nawa? Uku. Alkhalqu min at-tin, nafkhu ar-ruhi alaysa biwahid, mutaqaribani mutalazimani, ubri'u al-akmaha wal abrasa. ثاني وثالث، الثاني والثالث، الأكمه فرق، الأبرص شيء. وأحيي الموتى بإذن الله. فأنا رايا matacce da izinin Allah. Banda wannan, wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Ina ba ku labarin abin da kuke ci. Kila sai mutum ya taso kila daga mai yake da suna daga can gangaren san ka zo ina zuwa ce ma gari ka sha, ba kuma ilmun nafsi ba ne ba. Wancan ya bullo daga inda ya bullo ya ce ainihin tuwo ya ci shi, tuwo ya ci. Ta'kulun wa ma tadakhirun min fi buyutikum, wanda kuke ajiye da shi a gidajenku. Inna fi dhalika la aya. Lalle a wannan akwai aya, akwai mu'jiza wanda take nuna lalle Annabi Isa daga Allah yake. Lakum in kuntum mu'minina, in dai ku masu imani ne. Wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat. Me nakina na gaskata abin da yake gabana na Taurata, ya karanta ta, ya iya ta, ya kuma cire abubuwan da aka ƙaƙƙara, an ƙara masa akai, Allah ka sai masa Injilu. Wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaykum. Na zo don in sauƙaƙe muku, in halatta muku abubuwan da ainihin da can aka haramta muku saboda laifukanku, taurin kanku ya kai taurin kan da aka sauke muku kaza. Wajitukum bi aya, zan sake bi bayyana. Na zo muku da alamomi masu nuna tabbas ni daga Allah nake.
Min rabbikum. Yanzu abin da nake kiran ku zuwa gare shi gaba ɗaya, fattaqullah. Ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku yi abin da ya sa ku kuma ku bar duk abin da ya hana ku. Wa ati'uni, ku yi min biyayya. Sallah sarki. Duk abin da ya gudana in babu biyayya ba zai kirki ba. Mai Bahaushe yi wata mubalaga ya ce ko a gidan giya akwai babba. Gidan dai sharholiya na ƙarshe. Gidan lalacewa na ƙarshe, gidan giya akwai babba ciki akwai yaro. Ya kai mu yanzu kenan mu zama ba babba ba yaro. Ba mai sa kowa zaman kansa yake, abin da ika dama zai. Kana taɓa shi ka nuna masa wani abu zai taso ne haikan shi fa zai yaƙe ka sai ya ga bayan ka. Don me za ka gyara masa? Don me za ka taɓa shi? Subhanallah. Addini mu gaba ɗaya ɗa'a ne. Ati'u Allah wa ati'ur Rasul wa ulul amri minkum. Da irin sirrin asrar da suke ciki. Ɗa'a dai ita ce daga inda al'umma suka rasa ɗa'a wa juna shikenan. Muna kallo yanzu sai dai mu dinga kallon ɗa'a a wurin Allah. Mu kalli discipline a wurinsu. Su ne masu tarbiyya kalla. Muna da nunki. Dole inda duk aka zauna dole a samu akwai babba wurin. Wanda zai tsawatar, wanda zai tsara ga yadda za a yi. Inna Allaha rabbi wa rabbukum. Wato shi ba ɗan Allah ba ne yake. Yace Allah Tabaraka wa ta'ala shine mahalicci na mamallaki na. Wa rabbukum shine kuma mahaliccinku mamallakinku. Fa'buduhu, ku bauta masa, ma'ana shi kaɗai, kar ku haɗa shi da kowa. Hadha siratun mustaqim. Wannan shine hanya mai ƙaƙƙiya la'wijaja fi. Wannan su ne ayoyi guda huɗu. Sharhul kalimat alkitab wa yu'allimuhumul kitaba al-khat. Da yara ku daina ganin darasin rubutu ba mai kyau ba ne ba, ko kuma wani abu ne feleke ko wata ƙaƙare. Rubutu wani abu ne mai darajar gaske. Ko da neman kuɗi za ka yi da rubutu, za ka iya samun kuɗi da rubutu. Ba shi ne aka ciyar da shi ba wannan tafa ta faɗo. Ka kama wasiƙa ka rubuta fa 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 ka haɗa ka sake duba ka miƙa masa yaya yayi ya ɗauko kuɗin kai ba. Kai masa kwalliya, kai masa menene. Kafin ma a koma abun nan ka iya tsayar da ka ai ba za ku manta ba ulul himma inda nisa'i. Akwai wata wacce ta rubuta wasiƙa, ita tana ma gida ita ke rubutawa sarki wasiƙa. Akwai masu iya rubutu, amma gwaninta ta rambaɗa rubutu. In an yi an rubuta ta takardar sarki an duba, masu duba sun gama dubawa an gama menene, to ita za a turowa ta tashi sai da ta zama mai rubutu ta duniya ta rambaɗa rubutun da malam. Ta rubuta wasiƙa na ga an bata ko duk dirhami dinari ne, dinari 1000 ne ko dinari dubu nisabi ana jin 400,000, miliyan 400 ko diya fa ba maganar nisabi na zakka ba. Yana ba an wuce haka ko an wuce haka yanzu 400 dai kwanakin can kuka ce ya ƙaru ko to miliyan 500 takarda ka rubuta. Takarda da ke zana ko ta zana aka ba ta haka. Kaga wannan ba ɗaya ba ba biyu ba, wa san adadin da an kai littafi kana ji da littafin ka ka zo ka rubuta har gobe rubutu rubutu sunan shi. Za ka ga mutumin da bai iya rubutu ba ana zuwa ana ce to da Allah za mu ga wane ce a'a ce to ni kuma gashi zan wuce. Sai ya ce ba ni takarda da alƙalami.
Sai kakas kakas na rorinka an ban tarar da kai ba lokacin kana cikin wani hali, don Allah ka yi haƙuri, ina kan hanya na wuce. Dai ban sani ba in Allah ya ƙaddara in zan dawo zan biyo. Sai kudun da ne rufe ya ce in kai masa ba wanda ya gani. Hadhihi ni'ma. Kuma ko wurin aiki zaka ga dandanan wanda ake ƙara girma da abu ya tasa ce kawo rubuta ranka da kawo rubuta ranka da dai kun yi aiki da yawa kun gaji, kawo kakas kakas bari rubuta mi kawa yaya ka gani? Yi duba je gyara nan gyara nan gyara nan. In an tashi gobe za a ƙara wani girma, waye za a ƙara? Shi za a ƙara girma. Da wanda za a tara a charko charko. Rashin iya wannan akwai lokacin da aka waye gari malam jarrabawa ce ta zo aka gani aka ba ɗan shi a yi rubuta. Sai ga kawai gaba ɗaya ya zuba alul baiti. Ba kawai alul baiti na ƙaryan. Ya sarka wannan yi kacanta kacanta idan sa gasu nan kai da ganin tambayoyin gasu daga ɗan shi ne. Duk ahalar sunan gasu dan zaune kowa kila kawai ya gyara rigarsa ne. Ya kyautata ƙobensa ya kyautata wane ne ɗinsa yana zaune. Yanzu na sa ga an ɗauki aiki ya fita daga hannu. Lalace bai yi ba. Rubutu wani abu ne mai in an ba wa yara rubutu kaga an dawo da rubutu kaga an fito da su waje. Kai me kuka yi? Don ka ce ka za mu kai wa malamin faɗan wanda ke juninsa fito da yara waje. Me ya faru? Ce rubutu na ba su kwana 3 kenan. Ko sati ɗaya kenan. Amma a cikinsu ba wanda ya sai mutum uku. Mutum biyu ma sun ce yana gida. Yanzu ga littafi guda ɗaya ne ga sunan su wajen 80 an mutum ɗaya yi. Malam sai bahaushe. Amma mu kam namu abin babu mutum ba in ma akwai nadir marasa rubutu so suka fi yawa. Gashi ya je karatu da nisa amma bai da rubutu. Khat iya aje wal kitaba da rubuta rubutu. Allah ya sanar da Annabi Isa. Yaya yake yaya yake to ba mu samu abun nan ɗansa ba. Amma dai kam tun da ka ji Allah ya yabe shi haka. Banda nan wal alhikmatu. Kaga daga alkitab alhikmatu jere suke. Shi alhikmatu yu'til hikmatu man yasha. Al-ilmu sahihu ingantaccen ilimi wanda daidai ɗinsa ya fi ainihin kurakuransa yawa. Wal isaba da samun wurin magana fil umuri. Kai rayuwar shi ma gaba ɗaya Allah taimaki shi da dacewa. Duk inda zai kullo sai ga ya kullo akan abun daidai. Wa fahamu asrari tashri'il ilahi da sanin sirrorin shari'an Allah. Duk a aya ɗaya ne ko? Wa rasulan shine aka shiga ta biyu. Ai wa ba'athu wa ab'athahu rasula wa ba'athu rasulan. Ai rasulan. Wa ba'u ce wannan ne umarni da wa ba'asu kaman umarni ne rasulan. Ko wa ab'athahu rasulan haka na aiko shi ina jakada to. Sai aya shi ma aya ta biyu ne ko a nan na karanta ta bayyana. Ani alama dalatun ala risalatihi. Wani shaida ne mai nuna manzancinsa wa sidqu nubuwwatihi. Sai kalma ta gaba akhluqu lahum ay usawwiru lakum. Ina suranta muku ku ga abu kaman halitta amma ba halittan bace ba. Lal khalqu alladhi huwa al insha ba halittawa ba ta kirkiro mai rai. Wal ikhtira idzaka lillahi ta'ala. Ka hay'ati tayr akwai naharu. Kila an ce asalin wannan maganan al yahudu humul ladina talabu an yakhluqa lahum khuffasha. Yahudawa su ne suka nemi sai ya halitta musu gime mage. Saboda mutane ne suna da ilimi mugaye suka nemi halittar ma da tafi wahala. Wanda gemage a cikin halittun ma shi daban ne.
Kai annabi ne, eh, to halitta mana gemage. Ayar da muke so ka nuna mana, ka zo da gemage, ka mulmula gemage muna kallo ka sa masa rai. Ina za ka ɓullo wa kwana-kwanan nan? Kuma tambaya ce da ta afko, faɗo irtijalan ne. Irtijalan kawai aka ce to yi mana gemage, kai annabi ne, to yi mana gemage. Kaga da kana gefe ka ɗan tsatsara, ka yi wane ne, ka yi wane ne, gashi na saka ma tashi dai baya yi. Amma kafin ka iya ko drawing, ka iya drawing gemage, za ka ɗauki lokaci. Amma nan take kawai aka je aka tare shi akan hanya, aka ce yi mana gema, kai annabi ne, yi mana gemage. Tunda kun san Yahudawa suna zagin Annabi Isa, suna kafirta shi, suna dangana shi zuwa ga wani dangane mai muni, in ba lalura ba ba a faɗinsa. Kufashan li'annahu a'jabu min sa'iril khalq, dan ya fi ba da sha'awa daga sauran halicci halicci kaf na tsuntsaye. Wa min ajaibihi, daga cikin abubuwan ban mamakin gemagi, annahu laham, shi nama ne gashi nan ba gashi. To ka san kifi wajen ba gashi ba babbaka ba komai, to haka gemage yake, naman ne gashi sumbul kaman kifi za a ce to, illa kowanne da sirrinsa, kifin sama. Wadamun akwai jini a cikinsa, ana yanka shi. Yutiru bi ghairi risha, zai tashi ba tare da gashi ba, ka ke tashi. Allah mai iko. In ka ce sai da gashi tsuntsaye ke tashi kaza, to ga wani nan ba gashi. Wayalidu, kuma haihuwa yake yi kaman mutum, kaman akuya. Kama yalidu alhayawanu, kaman yadda dabba ke haihuwa. Subhanallah. Wala yabidu, baya yin kwai. Ikon Allah, kuma za ka ga ba ko ina yake ba. Gari gari ne. Wani garin sai ka zagaya, ka zagaya, wani ba gema. Anguwan nan ai ba wanda gemage. Sai dai burburwa. Yan ƙanana ƙananan masu fita da magarba. La yabidu, baya kwai. Kama yabidu sa'iru tuyur, kaman yadda sauran tsuntsaye kan yi kwai. Gemage walahu labanu, yana da nono. Shi nono ne ba kaman sauran tsuntsaye ba. Yurdi'u bihi auladahu, yana shayar da ƴaƴayensa. Wa yadhaku, yakan yi dariya. Subhanallahi. Wato nesa nesa da gemagin nan muke. Amma mu ne dai bai kamata ce ba mu san gemage ba. To amma mun manta tun daga bishiyar su a wajen mu. Amma to haka Allah mai iko. Kai, wanda ya ce ba Allah ya taɓi. Allah ya taɓi. Ka ce za ka nemo a kowane asalinsa. In ka ce asalin mutum biri ne, to shi kuma gemage fa. To shi ma sai sake yanka wata ƙaryar. A ce abin da ya sa raƙumi ya zama mai dogon wuya saboda abinci a sahara yake ba abinci, sai ya yi ta miƙa wuya da haka ya tsawon wuya. Sai arne arne ne. Kuma ma akwai nau'in yawo da hankali ma yi. Ya dhahak kama ya dhahakul insan. Dariya sosai kamar irin ta mutum. Wa yahidu, yakan yi haila, ta mata takan yi haila. Kama tahidul mar'a, kamar yadda mace kan yi haila. Wala yubsiru fi daw'in nahar, baya gani da rana. In rana hasken rana baya gani, idonsa sai dakushe. Wala fi zulmatil laili, kuma ko can cikin duhun dare. In dare duhu ba gani can, gani dai mai kyau. Farkon dare sai ƙarshen dare. Walahu a ga wuce wannan. Wa innama yubsiru fi sa'ataini, a awa biyu yake gani.
Awa ɗaya a farko, awa ɗaya a ƙarshe. Kaga ba a yi maganan wani farin wata ko rashin farin wata na zo kawai awa biyu ke gani. Iga tangaran ya yi walwala sai ita. Ba da gurubi shamsi. Sa'atan awa ɗaya kan yi wa ba da tsulo'il fajr da in alfijir ya bullo. Sa'a. Kaga da gemage a wurin ku in ka ji gemage a fara dawa ina kara kai na to gari ya waye. Daga nan har kusa rana ta kusa huɗu da kai suna ta shawagi ina ta harkokinsa. Daga nan sai nemi gindin bishiya ya makale. To haka. Na to wai shi ne ake so Annabi Isa sai halitto kamar shi. Yana da dukkan wa'annan siffofi. Sai arne arne ne. Shi kuma Allah Allah ne. Mu koma can inda muka taso ko. Ka surati Tayr. Sai kalmar al-akmaha. A ina take? A aya dai ta biyun ko. Allazi wulida a'ma. Wanda gabaki ɗaya ma baya gani. Amma shi sai ya warkar da shi bi iznillah. Tunda in ka lura kenan taruwa suka masa irin wannan tambayoyin dai. Daga nan shi kuma dinga tunda daga wancan ɗin har zuwa ƙarshe. A kawo makahon ya tada ya buɗe masa ido, a kawo wane ɗin abun nan ɗinsa, a ƙarshe suka yanke to a kashe shi. Wanda ce ba zai bi ka ba, muddin mutum kuka sarƙa da shi ma na kusa ya kai ka lahira. Shi ba gaskiya yake na ba, kawai ka bari. Wato dan adam sai mutumin da ya mumarasar da'awa. Shi mutum sai dai ka faɗa masa abin da ya sani, ba ka kawo masa wani abu. Yana zaune a gaban ka zai karto a gaban ka yana nuna maka ga yadda za a yi. Kana kawo ce to ai kaza to yanzu kai ka zo a biya maka ne abin da ka iya dama. In haka ne ma mai amfanin ka je makaranta tunda ka gama iyawa. Wannan kenan al'abbaras shi kuma ina yake ɗan gaba ne kaɗan a aya ta biyun ne. Zulbarasi mai kuturta. Kuturta, kuturta, wa huwa maradu. Irin wani ciwo ne aya'un ajaza anhul tibbu. Ciwo ne da ya gagara mu'attal. Ajaza tibbu anhu magani ya gagari magani. Gagari magunguna ai har gobe kuturta masifa ce har gobe. Alkatib tsohon ciwo ne shi. Wal hadisi da kuma yanzu oh ana maganan likitoci. Ainihin ce a ajaza anhu tibbu alqadim wal hadisi. Magunguna na asali da magunguna na zamani duk sun faskare kuturta. Ai ainihin kuturta kai ta faskare su ta gagare su. Wal barasu bayadu yusibul jild al bashariyya. Ba shi ne mutumin nan da ake ba da misalin dogaro da Allah ba ko? Ga shi tsirara, gurgu, makaho ko, sai mai kuturta irin wannan ko da ɗayan akwai wani abu kafin ta. Eh? Yawwa, akwai barasu ɗin, akwai kuma irin wannan, to wannan shine bayadu ɗin, wanda ya gagari mutane, amma babu ƙafa, babu ido, ba kaya tsirara. Da gurguntaka shine kam aqadu. Ga kuma wancan kuturta a hannu, ga kuma ɗayar ma mai wanda ake jin tsoron ta faɗo baya. Amma ina mai alhamdulillahi ko Allah na gode, Allah na gode, Allah na gode, Allah ka taimake ni in gode maka. Me ka gani haka ainihin kake ta godiya ga Allah ga kuturo makaho gurgu ba tufafi ba kaza Ka je ka roƙi mutane mana a baka. Insha Allah ke yi. Ce ba ka da hankali, ka kalli garin nan gaba ɗaya, ka dubi gine-ginen garin nan, ka dubi itatuwan anguwan nan, ka dubi kaza ɗin anguwan nan, amma ba wanda Allah ya jarraba sai ni. Ya ɗoro min wannan jarrabawa don zai gafarta min ne. Zanubai na ke yin kaza, saboda kana ni Allah ya zaɓa. Wannan abun da ka gani a gare ni zaɓi ne daga Allah. Ina masu nuna kullum su dai buƙata, kullum shi dai buƙata, ai ka ji kunya daga yau ko daga wancan lokacin ma. Maganan ta ce ni in buɗe bakin ce ku taimake kuma a ɗakin Allah, kai Allah ya sauke. Mutum je ina barace baracensa ba musulunci ba ne ba. Malami mai jiwa nan mai zuwa can ba malamin addini ba ne ba. Malami ne irin maluntakansa. Sai mu je a wannan ayan aka samu tadakhiru ko har yanzu bai kare ba. Na gan shi ne ma tadakhiru. Ai tahbisunahu, wanda kuka kunshe shi kuka kulle shi, wa takfunahu kuka ɓoye shi an atafalikum daga yayanku min at-ta'ami wa ghairihi. Ai ba na yaya ba ko ɗaliban nan da za ka san irin abincin da ke buhunan su. Sai dai ka kalli mutum daga ina kake, kace kai doya kake da ita. Wancan daga ina ke ce wake da shinkafa kake da shi. Kai kuma fa ce gari na yin tuwo. Wancan da ganinsa akwai garin sha a ɗakinsa. Amma wannan kwatance kai garin su ka kwatanta. Shi ko na ina faɗi ma yaƙinin ga abin da ke ɗakin ka. Kusa kusa a nuna ma gaibin na kusa duk Allah ya sanar da shi. Kuma su ne suke neman to in ka san in kai annabi ne ina kaza yake. In kai annabi ne ina kaza yake. Ai ka san sai da aka taka Laraba burki aka ce ka gaya musu ne ban san gaibi ba. Aka ce annabi Muhammadu gaya musu shi bai san gaibi. Da ya san gaibi ai da ba haka zai ba. Gaibi abu ne na Allah. Saboda haka lima baina yadayya, shi ma nan cike yake musaddiqan lima baina yadayya, ko an wuce ta, an wuce ko lima an wuce an shiga ta kusa da ƙarshe. Ai min qabli, abun da ya zo kafin in zo. Inna Allaha rabbi wa rabbukum, ai ilahi wa ilahukum fa'buduhu. Wannan su ne kalmomi a ciki in ka bi ayoyin duka ta ɗaya da ta biyu har zuwa ta huɗu, za ka ga masu ɗan wahalan fassarawa kenan. Da za ka karanta yanzu ayan za ka ji ta filla filla filla, fassaranta zai miƙe maka. Amma an dunƙule ayan abin da Allah yake nema a wannan ayan, ko mu ce abin da Allah yake neman mu a wannan ayan gashi nan a dunƙule. Farko dai wanda suka aka faro karatun da su tun daga farkon zuwa nan, za ka ga akalan maganan ba ta canza ba, abu ɗaya ake. Sai dai a datsa, a yi bayani, a yi bayani, wani ma satin a sake datsa, a yi bayani, a yi bayani, abu ɗaya take magana. Ma zala siyaƙu fi bayani haƙiƙata Isa alaihi salatu wassalam. Haƙiƙanin waye annabi Isa. Ba Allah ba ne ba shi, kuma annabi Isa ba ɗan Allah ba ne ba. Wa annahu Abdullahi, annabi Isa, wa rasuluhu. Bawa ne na Allah, bai yi tarayya da Allah ba. Annabi Isa jakada ne na Allah. Walaysa bibinillahi, ba ɗan Allah ba ne ba. Subhanallah. Wala bi ilahi, shi kuma ba abin bauta ba ne ba ma Allah tare da Allah. Subhanallah. Fa akhbara ta'ala, Allah ya ba da labari annahu ya khaluquhu bi kalimati, yana halittan ainihin wannan tsuntsu da kalman kun. Bayan ya gama shi ce kun, wa yu'allimuhu alkitaba, kuma Allah na sanar da shi littafi wal hikmata.
Da me aka fassara hikima? Yin daidai. Ko? In ya faɗi abu za ka same shi yadda ya faɗe shi. Fahimta mai kyau. Ko? Wa fahmu asrar shari'a. To aka gaisa aka ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Wat tawrata wal injil. Wa qad fa'ala. Kuma hakan nan abun Allah yayi wannan abu da yi masa alƙawari. Wa annahu shi annabi Isa alaihi salatu wa wa annahu la yab'athuhu rasulan. Zai turo shi yana jakada ila bani Isra'il. Wa qad fa'ala. Allah ya cika. Fa akhbarahum Isa, annabi Isa ya zo ya ba su labari annahu qad ja'ahum bi aya min rabbihim, ya fazo musu da alama daga ubangijinsu cewar shi fa jakada ne na Allah, ga aya, ga ID card ɗinsa. Tadullu ala sidiki risalatihi, wanda wannan aya tana nuna gaskantakan manzancinsa. Wa hadhihi al-aya, ga ayan nan naharu. Qawluhu ta'ala waji'tukum bi ayatin min rabbikum. Nazo muku da alama daga Ubangijinku. Wahada aya aka ce maimakon ayati sai aka kaɗaita aka kawo guda ɗaya, siga ɗaya, wahiya ayatu li'annaha jinsu ka ni'matin ne. Kaga ni'ima bi ma'ana jinsun ni'ami, ɓangaren ni'imomi muta'addida mutabayina. Wal muradu min al aya ma taqaddama, abin da ya gabata fi qawlihi anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Na zo muku da alama mu'jiza daga Ubangijinku tabaraka wa ta'ala. Wa anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri. Wannan irin ayoyin kenan. Mu koma inda muka taso. Ma'ana hiya wannan aya ita ce ainihin annahu yakhluqu lahu, yakan halitto musu min at-tini. Magana ai tana can kamar yadda kawai tambayoyi aka yi masa. Daga nan kuma sai ake ba da labarin muƙabalar ta gudana tsakanin annabi Isa da Yahudawa. Min at-tini ala surati tayri wa yanfukhu fiha, yahuri cikinsa, wa takunu tayran bi idhnillah. Wa annahu ay shi Isa alaihi salatu wassalam yubri'u al-akmaha wal abrasa wa yuhyi al-mauta bi idhnillah. Ba shi ke yi ba, da izinin Allah. Wa fi'lan kana yamsahu ala dhil'aha, yakan shafa duk mai ciwo. In ya shafa wurin ciwon almusta'asatu, wanda igagara ciwon, sai mutum ya warke kalbaros. Fa yabra'u sahibuha fawran, ta ke kawai yake warkewa. Wa talabu minhu, suka nema daga wurinsa an yi huyya lahum Sam bin Nuh. Tunda ba annabi Nuhu na da 'ya'ya ba a cikin Sam ɗin nan, musamman wajen shine uban Larabawa da Romawa, Isawa da Sadu, shine babansu. Suka ce to ita don musu da kakansu ɗaya. Fa ahyahu bi idhnillah. Wa annahu yukhbiruhum, kuma yana ba su labari. Kaga wannan fa ita ce jarrabawa ta tabiki a aikace. Kai miyar kuka ka sha, kai kuma baka ci komai ba, kai kuma shinkafa ka ci, kai kuma ga yadda aka yi, ainihin gobe da safe ma da ita za ka karya. Wa annahu yukhbiruhum bima ya'kuluna, yana ba su labari abin da mutane ke ci fi buyutihim. Wa ma yaddakhiruna, da abun da suka ɓoɓɓoye, ainihin suka ɓoye. Fama ya khati'u abadan, baya kuskure yadda ya faɗi. In aka je gidan mutum sai ya tadda haka, tun da kasan jarrabawan ta yi zafi.
Tunda jaraba ce ta hukuma, haka ka faɗi, mu je faɗi abin da ke gidan wannan, ce kaza kaza ne. A je gidan a tadda abun haka. Kila ma an yi kwana da kwanaki da wannan muƙabalar. Can ma a je. Thumma qala lahum inna fi dhalika almadhkur. Lalle cikin abun nan da aka faɗi la aya lakum. Akwai mu'jiza gare ku. Khariqatul lil ada dalla ala sidqi in kuntum mu'minin. Wato an nunnuna musu mu'jizozi musamman wajen ɓangaren rububiyya, halittawa da waye. Fa'amanu fa'aminu bi, ku yi imani da ni. Wala tukadzibuni, kada ku ƙaryata ni. Wa qad ji'tukum musaddiqan lima bayna yadayya, kuma na zo ina ainihin gaskata abun da ke gaba gare ni. Sai duk da'awar da kaga ana rusa na gaba, ana gina kai, ba da'awa ba ce ba. Wannan wargaza wannan, wance wargaza wannan, wanda ya hautsina kaza, wannan ya yamutsa ibada kaza. Saɓani kowanne kama na shi. Saboda ka bayyana yadayya min at-taurat wa li uhilla lakum, kuma zuwa na dalilinsa domin in halatta muku ba'dul ladhi hurrima alaikum, sashin abubuwan da aka haramta muku saboda zunubanku. Wa bi kufrihim kaza kaza. Akwai alama shi ma nahar huwa ma harramahu Allah alaihim. Shi ɗin nabiya me? Kai ban yi shi ba? To ku ne ba ku faɗi ba. Ni nan ba idan akan me yake? Eh? Samu bin Nuhu ko? Kana ga duka gaba ɗaya sai yanzu ba wurin ya zo, tunda ba samu wata koma ba ko wani nukuta. Ruwiya annahu ahya lahum arba'atu banda Sam din ko hadda Sam. Wa hum Sam bin Nuh wal Azir wa kana sadiqan lahu, abokin shi ne. Daga an nemo wanda ya daɗe da mutuwa, sannan aka nemo na kusa-kusa. Sau da duk a gakewa ko zai yi ko ba zai yi ba. Abun bakin cikin goyi duk da aka gama tambayoyin nan ba su yi imani da shi. Daga lokacin aka yanke aka kashe shi duk inda aka same shi. Lokacin aka zartar masa da hukuncin kisa. Wal aziru wa kana sadiqan lahu. Wa ibn al ajuz wa ibnatul ashir. Na ga wasu mutane ne fitattu. To sai wancan allazi harrama alaikum. Huwa ma harramahu Allah alaihim ala ahdi Musa. Shine abin da aka haramta musu a zamanin Annabi Isa. Kada Musa zunubai suka saba wa Allah aka haramta musu shi. Bin akali shuhumun na cin kitse. An haramta ba Yahudai cin kitse. Shi kinkiso bai sani ba cewa ashe laifi suka yi sa ba sa cin kitse. Suka ga wani ma ya ce baya son kitse. Shi Allah sarki ba ka da rabo. Abunda aka hana tsinanne ne shi ne aka hana tsinanne, kai ka ci ba tsinanne ne kai ba. Saboda kanan za ka ga kila wani can mai kama da bature ba Yahude ne. In an yanka masa sa'a ya ce wa mahauci duk kitse kitsen ka yanke shi haka. In za ka bai ka yanke ka bar min zallan naman. Ƙarshen ta mugu sai ya ƙara da wani ce saboda wannan kitsen akwai poison a cikinsa. Shi kenan kai ma sai ka ce ni ma an yanka min rago na ku cire gaba ɗaya kitse. Sharrin takalidanci. Kaga ana abu kawai ka bi. Ka nemi labari ya aka yi, ko a littafin su zai tabbatar maka haramta musu aka yi sa ba sa ci, su addini ne. Duk da an soke addinin ma, ko sun yi ba su da lada tun da Annabi Muhammadu ya bayyana. A wancan karon ne kafin zuwan Annabi Muhammadu, idan suka bar kitse ba su ci ba Allah zai rubuta musu lada. Amma a yau ba lada, tsinannu ne. Allah ya riga ya fushi da su. To kai kuma ka rasa wanda za ka kwaikwaya sai wanda Allah ya fushi da shi. Kuma ma wannan ba wai daɗi ne babu ba, ba ciwo ne a ciki ba, ko da wasu likitoci sun shiga danginsu ne, tunda ba su ne yanzu kusan suke koyar da magungunan ba. To daga cewa wannan abun kada ka ci menene menene yan sun faɗi, amma babu komai a cikin kitse.
To ko don ka ba Yahude haushi ma aika shi. Iyakaci dai kada su yanke su zubar ka ci, amma ko ka ci mubahi ne. In suka ce ma ce ka fi ƙarfin ka ci abincin Bayahude maka kyauta ka ci. Cin yankan su halal ya ma kai kakka ci ka wuce haka. Ba ne mutum ka rasa abin da a baka ragowa. Ai akwai nau'in wulaƙantawa. Sai dai don kana son ka ba su haushi. To ai mushkilan masu ganewa kaɗan ne. Masu ganewa kaɗan ne. An hana musu cin kitse wa nahwiha. Amma ma kana muharraman, abunda aka haramta aslan li dararihi fala yahilluhu lahum. Bai halatta gare su, wa dhalika kasariqati. Kaman sata haramci, wal qatlu, da kisan kai. Nan kila ba kada ka bari karatu ya tafi. Nan yake nuna maka bai Yahude barawo ne. Su suka koyar da sata a duniya. Ko a yau su waye suka ƙarfafa ke me kidnapping kuke ce masa? Ba su ne ba. Suke da bindigogi, suke neman kuɗi da harsasai, suke kaza, suke suna da ɗaurin gindi a duniya. Kowane shugaba ƙarshen ta ce to za mu iya kawo makamai ko ina, muna duk wata buƙatar mu za mu yi a ƙasan. A ce in ku ba haka ba za mu baka kawo ba. Shikenan wasa wasa magana ta zauna. In Allah ya kama aka nuna ma takarda, dole ka koma gefe kai jami'i. In ku ba haka ba bakin aikinka. Dole ka ga abu kai shiru. Iyakaci ka ce to ba zan yi ba. Kuɗin da aka baka ka ce ba ka so, ce eh tafi ba ka so, sai a canza ma wuri, sai a kai ka can wata kwana inda za a manta da kai, sai dai ranar ritaya in ta yi. A sallame gaba komai, ritaya ma ka je kai ta fama da kuɗin ka ba su fita ba. Ko a tura ka inda za a kashe ka, duk inda ake rikici to tafi can tunda ba ka son hanci. Saboda haka nan daga cikin siffan Bayahude sata. Shi isa Annabi Isa bai halartar da sata ba. Kuma sai kaga suna nema su makala wa musulmi. Duk inda suka samu ni dan barawo ko ni dan fashi ko menene, ana tambaya ɗaya, biyu, na uku. Menene addininka? Ce musulmi. Daga nan sai su tsaya. To barayi nan da suke sata duk musulmai ne. Ce sharri ne. Wa koya musu sata? Kamar misali ne wani ai wata isha'atu ce ban tabbatar da ita ba. Wai aka yi taro ne ana neman mafita. Sai ce to zai tashi ne ke ce to kuma da yan siyasa muna ce muku mun gode. Kun koya wa 'ya'yan mu sata. Ga shi sun tsallake suna kashe mu suna kashe ku. Kowa ya san saniya ba ta aihuwan AK-47. Zai ta yi cikin ta je aihuwa, shi ba fulata ne a daji mai ya sani in ba saniya ba. Awakensu ba sa kashin harsashi. To, amma dai ga harsashi a wurinsu kaman ƙasa, ta ina ya shigo? Yahudu. Masu neman kuɗi da sata. Ba a magana wannan ‘yar ƙarama ce satan, banda sauran satuttuka kuma da suke gasu nan. Satan bankunan su, satan menene, ƙwace ma kai. Yanzu nan da kai da ɗan gidanka ko da kai da ɗan fulotinka kawai a makale shi a yi gaba da shi ana neman ka, ka biya su bashi. Dole dai ka tsere. Wal qatli da tana kalma da kalma. Wa ya san kisa da a arewa? Idan aka ce a anguwa na aka ga gawa, kusan rabin anguwar sai sun tsere. Haka yake. Duk arewacin da namun aka gawa, kowa tserewa zai, saboda in aka tashi ba san yanzu ko ga gawaki nan barkatai. Hatta sadaka mai kyauta ake tura gawaki, an kashewa da gagawa, an kashewa da gagawa. Ka duba kwanaki da suke ta safaran canje-canjen sarki fa aka kashe. Ga yadda aka doddoke shi, ga yadda aka sassara shi, mutane na kallo. Kallon wannan yana rage tausayi. In kashe ka za a yi ka cije, ai wacce za a yi, amma kakka je kana kallo. Kangarar da mutane yake.
Yanzu maimakon a da in an ce gagawa a bakin kogi kaga ana ta gudu, wa zai je kallo? A yanzu ko an kaga yara na gudu da an yi bakin kogi, in an je an dawo ƙarshen ta gawa suka gani. So dinga binta da kallo. Karantarwar Yahudu. Hai, almajirin Yahudu bai ji daɗi ba. Katl wa zina. Karuwanci barkatai. Har akwai zina mai lasisi. Sai da kai da yakkan aka shiga da kai wurin ba dama ka je ka same ta. Sai dai kawai jami'an su ce baba ka yi haƙuri za ta dawo. Hotel hotel ɗin ka duba in a ɗaura aure. Ko na anguwan an yi wani da aka yi bani labari. Kawai bai aune ba malaye ne mai yarsa ya rasa sun tafi fati. Can wajen gidan nan mai jirgin sama. Da karo na wurin. Dattijo za ka ce kai me kake nema? Ce ta na zo in ɗauka. Ka ce baba ka yi haƙuri. Za ta dawo gobe. Ai ba dama mutum ya shiga nan. Suka tukuikuye shi suka kulle. Da ni da safe ga yarsa. To ya za a yi? Mutuwa za ka yi? Ko baƙin ciki kuka za ka yi? Dukan tsiya za ka yi mata? Ko me yaya za ka yi? An ba da lasisi. Ita kuma matsiyaciya ko tsinanniya. Tunda tana sani aka yi. Ga ainihin hadda ba da ayin maganan zina ma, ai wannan namiji zina da mace wani abu ne mai sauƙi. Yau namiji ne yake luwaɗi da namiji, kuma ma za a ba su lasisi. Kila ma an ba da lasisin raba shi ne ya gagara. Saboda ana ga mutane yanzu ba su waye ba, in aka raba wannan lasisin akwai alaman ganin za a yi hayaki hayaki. Mace za ta iya auren mace. Malam ba dole Allah ya kwanto mala masifofi ba wanda ba mu san tushensu ba. Shi Allah ya sa masifofin su zama abun wa'azi. Mu tashi mu tsaya mu yi abin da muka bari. Qatl, zina, war riba. Baharu la sahila lahu. Aka canza mata suna. Ko shi Bahaushe ita kalman haram in aka canza mata aka fasara ta da turanci shikenan ta zama halal. Ba riba ba ne ba, interest ne. A to interest an ce riba, wannan fa riba, wannan interest me ya haɗa su? Su ce ma ɗan ƙauye. Sai a je satalamu na gadar. Waye ɗan ƙauyen gaskiya? A nan duniyan ma za ku sani. Kai da aka roɗe ka aka jefa ka ciki, ka kalli waɗanda aka jefa a ciki da yaya suke fita. Ko ƙaramin alaki mai karɓan bashin nan na noma. Mutum na suka karɓa suka kwan ciki. Ta bakin wani ɗan uwanmu a Sokoto. Sai ce idan aka ba shi munafukan Allah an kun karɓa aka ƙwace ba ku gaya mana. Amma kana iya ganewa. In ma kana hana su ba su sai dai bayan an rakito in aka kwancike su shiru. Su shiru. Wanda riba ana cewa Allah na cewa duk wanda zai ci gaba da riba to ya ba shi izini ya fito a kwafsa. Da wa za a kwafsa? Da Allah. Subhanallah, wane mutum? Wane mutum? Riba duk wannan aikin su Annabi Isa bai halartar da riba ba. Bai halartar da sata ba, bai halartar da kisan kai ba, bai halartar da zina ba, bai halartar da riba ba, ya haramta ta. Fa innahu la yahillu lahu, bai halatta a gare shi, la yahillu lahu, bai halatta a gare su abadan. So wayannan ba in ka duba ai duk ƙasar da suka mallaka sai da suka mayar da wannan shine halayensu. Yau kawai yawo ake ana neman haram ɗin, ina haram ɗin? Wai da ne ake cewa ba iyayen muka ce in zamani zai zo ainihin a dinga neman haram ta gudu. A wancan zamanin su haram ɗin ke bin mutane gida-gida, ga haram ga haram, amma zamani zai zo a dinga neman haram ɗin nan ta tsere. Gudu take ana neman ta, ana farautanta, ana sa mata tarko. To kai kuma hakan nan wannan sai mu koma inda muka taso ku.
Wa fi zalikum, a wa'annan abubuwan da ake nuna muku, khairul lakum ko wa rahmatun fa aminu. Tunda Annabi Isa ke kiransa, yake kiransu, ya ce kun ga a cikin wannan da nake baka khairul lakum, alheri ne a gare ku, wa rahmatun, da jin kai ne, taimakon ku ne, zaman lafiyan ku ne duniya da lahira. Fa aminu bi, ku yi imani da ni. Ya aka yi suka goma, suka tattaru, suka tattaru, fakazzabu, suka ƙaryata shi. Faƙala lahum, ya sake biyo su, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku yi abin da Allah ya ce, ku bar abin da ya hana fa, wa ati'uni, ku yi min da'a, ni ne annabin wancan zamanin din. Tanju, za ku tsira daga fitinan duniya, za ku tsira daga azabar lahira, wa tas'adu, za ku rabauta. Wa u'allimuhum khairan, ainihin anna Allah ta'ala huwa rabbuhu, wa a'lamahum, ya sanar da su alheri, anna Allah ta'ala huwa rabbuhu wa rabbuhu. Shi ba Allah ba ne ba, shi ba kuma dan Allah ba. Allah shine mahaliccinsa farko kafin kowa, shine mahaliccinsu. Wa anna alaihim an ya'buduhu, wajibi ne akan su su bautata masa shi kadai, li yakmalu, don su kammala, wa yas'adu, su samu rabo. Wa anna ibadatallahi ta'ala, bautatawa Allah Tabaraka wa ta'ala wahdahu wa bima shara'a, da abun da ya tsara, hiya Siratul Mustaqim, ita ce hanya miƙaƙƙa. Al-mufdi, idan hanyar nan ta tafi da wanda ga wanda duk ibita tafi tafi bisaliki na ilal kamal, za su kai su kammala a duniya, wal is'adi, da rabota, fi hayataini, hayatul dunya wa hayatul akhirah. Wannan kaga saƙon da Allah yake so a fahimta a wa'annan ayoyi guda huɗu, tun daga wa yu'allimuhul kitaba zuwa ƙarewa siratun mustaqim. To a yanzu menene ɗan a takaicen takaicewa rege wa'annan ayoyi me suke koyarwa, inda za a ce kenan akwai kaza, kenan akwai kaza? Ana son duk Ƙur'ani kowace aya ka ɗauka za ka yi mata haka. Kaga ka samu ka sauka da irin wannan karatun, in ka biyo ai kai ma ka samu kaɗan da tsakuri abin da za ka iya tsakura. Kai ma ka zama kamar sauran musulmai, kana aiki da littafin Allah daidai gwargwado, amma fa kai ba malam ba ne ba. Kai amma dai kana fa'idanta. Shine kenan ainihin daga cikin abin da ake nuna mana sharaful kitabi, kitabati wa fadluha, falalan rubutu. Ba za ka zauna kullum a rubuta min, kullum a rubuta min, ya kamata kowa ya iya rubutawa. Wa fadluha, da darajar rubutu. Kuma har Allah ya sa a iyayenka suka biya maka kuɗin makaranta ko ka biya da kanka, suka yafe ma, je ka zauna ka yi karatu, muna son ka yi karatu, aikin da i waje ba ka yi min a matsayina na uba na yafe ma. Wanda akwai bayin Allah, ku da Allah sa iyayenku suka yadda suka ce ku je ku yi karatu, har da turo muku kuɗin abinci wani lokaci, ku gode wa Allah, kuma ku yi du'a'i wa iyayenku. Kwanan nan wani yaro ya zo, kwanansa 3, can aka je ma babansa ya fito ya juye kawai, ya dinga an tayo masa kwantena kwantenan tsinuwa in bai koma gida ba. Duk da zai tafi ne ma nake magana da shi, na ce to in ka je in Allah sa kai aure, kai ka tura mana ƴaƴanka nan su zo su zauna, ba dai ka ga wurin da kyau ba. Ya ce yanzu ma ƴaƴansa 3, amma ka je na da na ce kana da ƙanne, ce kana da na ce kai dala zaman ka rabu da shi. Mu ma guduwa muka yi. Amma da malam ya fara turo masa kwando kwandon tsinuwa, malam ya ce malam zan tafi gida, na ce zo ka tafi. To ku duba ku har ku ake, har turo muku abinci ake, wanda ya dace ku nemi abincin ku da kanku, ku gode wa Allah, ku yi du'a'i na musamman wa iyayenku. A na uku, Ku tsaya kar ku ci amana. Karatun da kuka zo yi, ku tsaya ku yi karatu. Ku rabu da abokai. Na san akwai matsaloli, kana iya kawai gari kana zaune da wani mutum shi kwata-kwata wancan ɗan karatun na takardan shi ya sa gaba. Je cuwa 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 cuwa, a je a dawo, haya haya, a je a dawo, a zo jarrabawa da tsiya a ci da sace-sace. Zai tafi gida ba abin da ya iya na addini. Ba a buɗe waccan makaranta don makarantar ba, an buɗe ta ne saboda wannan, don ku samu dama koya muku haɗa baƙi, ku iya nahawu, ku iya menene, ku iya wannan, don ku samu daman ɗaukar littafi ku karanta min gilafin ila gilafin, daga bango zuwa bango. Shine dalili, kaman ala ce na ka iya zama a masallaci ai karatu da kai. Buɗe ma ido ne kai haka, amma wancan ba shine gaya ba, wancan shine tsani, sullam ne kawai. Tsani ne da za ka hawo ka dawo masallaci. In ka je ka zo ka zauna ba ka iya haɗa baki ba, ka iya menene ba, duk da haka yasa za ka ga akwai masu ba da haushi. Gashi suna can har sun kai kila aji shida, in suka tashi zuwa masallaci su zo su zazzauna haka. Nan ba aji ne ba da za a fitar da kai in baka da littafi, je kai na littafi ka fita, kai ma fita, kai ma fita. Oh, ki ta zaman gidan kan ma ki saya. Amma na san a cikin su ga su sun iya haɗa baki, sun iya menene malam, haka suke zuwa zero. Wanda bai iya haɗa baki ba yana da uzuri. Ta ma sai kai ɗan ƙoƙari kai ma ka samu, ana nan ana nan, wata rana yadda aka karanta karatun nan dalla dalla za ka sa ‘ya'yanka a gaba ka koya musu. Za ki sa ‘ya'yanki a gaba ki koya musu, shi ne yasa ba sai kin je aiki ba, ki zauna ci da sha akwai. Amma akwai amanan ‘ya'ya da aka ɗora maki, ki ɗora mana su akan Alƙur'ani da sunnan manzon Allah. Kullum kuma ana karantawa dare da rana. Inda za a yi sa a ce miji na ji, matan na ji, ‘ya'yan ma na ji, har kaka ma na ji. Da kaka uwa kakanya ita ma tana nan tana zaune tana ji. Kila in mun yi sa'a a ce mu ɗan tashi mu farfaɗo mu rage abin da zai iya raguwa. Amma aka samu aksi. Wata mata in ta ji karatu ta yi kuka ta yi kuka, ina ma shi ma yana nan. Ina ma shi ma yana nan. Wani ya ji yi shiru har bai san a yi irin wannan magana, don za a ce ga wani can matarsa ba ta nan. Ko mai karatun shi in ana nan dai ana ta tayi ana ta tayi, amma mata na gida, ‘ya'ya na gida. Subhanallah. Mun samu jarrabawa. Mun samu ibtila'i, ibtila'i mai girma. In suka tashi za su je ka ce mu ma muna zuwa karatu, to karatun sun zuwa wurin kwalliya ne. Karatun kwalliya a tamfar da ta fi tsada, abincin da aka fi tsada, ga injin ɗin dama fura, ga injin ɗin menene jajjage, ga injin ɗin kaza, ga injin ɗin kaza. Mu muna ba da training ne a dawo da taɓarya a yi daka tun da ba mu da kuɗin inji. Ne ki sayo taɓarya ki ajiye, sayo dutsen niƙa ki ajiye tun da abin yana nema ya zama haka. Mu ma kuwa gyara garmarsa, ya gyara fatanyarsa, ya gyara magirbinsa na sassabe, in bana ta wuce Allah kai mu baɗi. Ita ce rayuwa ta gaskiya. Sauran rayuwa duk jabu ce ba ta da tabbas. Amma ka ce za ka riƙa to ko za a tafi a bakka. An waye gari masu aiki yanzu duk sun shiga gona. Kai ko ga talaucin duniya ga na lahira za ka taras. To ai kwanda a rasa a yi na duniya a sha wahalan a duniya ya zama ita kenan, gobe kiyama a samu shiga aljanna. To don haka nan darajar rubutu da falalar rubutu. Na biyu, fadlul hikimati, falalan hikima. To me ce hikima? Yakfil hikimatu sharafan, ayya isa hikima daraja da fariya wa fadlan qaulullahi ta'ala wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Duk wanda Allah ya bashi hikima, kai wannan mutum ya more. Allah ya bashi alheri mai yawa. Kusan duk abin da ya faɗi in aka je aka dawo za ta da shi daidai.
Wa qaulur rasuli sallallahu alaihi wasallama wa rajulun atahu Allahu al-hikmata fa huwa yaqdi biha wa yu'allimuha. Wanda za a yi gasansa a zamo irinsa, mutumin da Allah ya bashi hikima, ya bashi ilimin hikima, fa huwa yaqdi biha, yana hukunci da ita, yana karantar da ita, wa muta yu'allimuha. To wannan kenan za mu koma na uku. Ko da yake ba ma'ana ya fassara hikima a cikin hidaya, ya ce wa hiya al-fiqh. Wa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi ad-din. Duk abu a yanzu abin da ake ciki, abin da ya kamata al'umma duka ɗalibai, kada ka zo misalin karatu ka buge da hadda. Na'am, hadda daidai ne, ba ka ganin ka balaga, ba ka ganin yanzu abin da kake buƙata ka san halal ka san haram. In ka koma misalin gidanku aka ce a ya je inda ake karatu daga bango zuwa bango, mu ma zo kai mana, da me za ka yi musu? Ce to ani hadda na yi, sai ka koya musu hadda. Na'am, hadda na da kyau, hadda lalle ne a zo a yi hadda, amma sai ku duba halin da ake ciki. Kana fara karatu, ana fara maganar sallah, yanzu zaka ji tambayoyi ta ko ana mutane sai su waye gari kamar sababbin musulmai. Haka ake sallan gororon rogogop in kamar wani kiɗa. Saboda haka nan mata ana magana, ana maganan haila, ana maganan wane ne, abubuwa ne da suka zama dole, daruriyat, dole ne wayannan abubuwa a gare mu. Kuma ga mutane sun ba da kai. Ai yanzu ilimin addini ake nema, duk da dai an jagwalgwala, an sakwarkwata, an kwaba, amma tsakani da Allah kana zama kana fara cewa kaza halal ne, kaza haram ne, malam ƙarshen ta sai sun gure ka, ko kuma ka je kai ƙarya. Ka ji wasu tambayoyi masu ma'ana na gangarowa, na gangarowa. Saboda haka nan hikima ita ce wanda duk Allah ya bashi fikihu, ma'ana sanin halal da haram da tauhidi, ana ce masa fiqhul akbar da fiqhul asgar na mu'amaloli. Wannan Allah ya masa kyauta, Allah ya zaɓe shi da alheri, zai yi albarka a duniya da fi asrarin shar'i wal isabati fil umur. Na uku, al-ghaibu lillah, gaibi na Allah ne, sai wanda ya sanarwa. Wa yu'allimu anbiya'ahu minhu ma yasha, yana sanar da annabawansa abun da ya ga dama ya sanar da su daga gaibi. Yakan ɗan banta ra'ayi ba su saboda mu'jiza, ya su ji daɗin da'awa akan kaza. Na biyar, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa Isa kalimatullahi wa ruhun minhu. Isa ba Allah ba ne ba, la ilaha. Na huɗu, kai ba ai ba, ai ana so na ya kare da wuri ko kuma. Thubutu mu'jizati Isa, tabbatan mu'jizozin Isa alaihi salatu wassalam. Wannan ai bila khilafi, maktalafa fihi isnani. To nan ma'ana wannan ke nuna mana kalmar shahada. A ce la ilaha illallah, korewa da tabbatarwa. Babu fa wani abun bautatawa. Annabi Isa ba bautansa ake ba. Ala haddi ma kalu, kabarinsa ba abun bauta ba ne ba. Maryam ba abun bauta ba ne ba. Idan mutum zai musulunta, ai sai ya ciro keransa ya karya. Yanzu abu da ne ƙarfe ne ya lankwasa shi. Da zai yadda shi ma ko da na zinari ne da ya kyau, duk da dai in yayar na zinari wani zai ɗauka ya amfani da shi, kuma kada ya almubazzaranci da kuɗi. Tunda inda ka tashi za ka nuna kishin addini da zuciya akan addini, shi kuma wani ya samu abinci a wurin wani lalatacce. Sai ka narka shi, ka yi wani abu da shi. Amma kada ka bar shi a keransa, ko wani zo zai saka ka sayar masa, ka kai shi ma narka. Ko da ‘yan zinari ka je za ka sayar musu, a wannan kiran ya yi kyau, ce ba magana ya yi kyau ba, narkashin na gani.
Ya narka shi tukuna, kayi min alƙawalin Allah za ka narka shi, ko ka nemi ƙarfe ka gudu tsura shi tukuna, don kada ka sayar da shi a haka. Tsaye su ci gaba da amfani da shi, kai ka sayar masu. In bishiya kuke bautatawa, a sare ta. In wani ruwan aka tara, ku buɗe shi ya watse. In menene, duk abin da ake bautatawa dole babu shi sai Allah. Babu kuma masu ibada sai masu bautan Allah. Domin kaga da wannan ba fa dama a haɗu, ba mu yi haɗuwa tare da su. Lahum dinuhum walana dinuna. Eh, ba magana ya za a yi mu haɗa kai mu la ilaha illallah, wancan na ce ga ɗan Allah. Wannan na ce Allah ainihin mai laƙada kafara allazina qalu inna Allah salisu thalatha. Ta ina za mu haɗu da su? Har abada. Ko a lahira za mu ware, ba za mu haɗu tare da wayannan ba. Kai da za ka haɗu da su, je ku haɗu. Amma muna ma nasiha, za ka halaka. Annabi bai haɗa kai da su ba. Allah bai ce haɗa kai da su ba. Suna ya ba mu kullum a Fatiha sai mun yi maganin wala dhalli. Wannan su ne dhalli. Mu siratin da muke nema siratal mustaqim. Me ma ayan take ne? اهدنا الصراط المستقيم. سي صراط الذين أنعمت عليهم. سنة من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Wacce ce ba ma ƙauna, ba ma santa? الضالين غير المغضوب عليهم. Mun san ko su wane ne? Min al-yahudi wala dallin min an-nasara. To waye zai iya zuwa zai ce mu zo mu haɗu a kai? Kullum sai mun yi kusan raka'a 17, kowace raka sai mun gaya wa wannan Allah, kuma sannan mu zo mu warware. Ta bakin Imam ko ina faɗin wannan magana sai ya tuna min cewar wayanzu sai a je kuwa a wurin aiki a ce yanzu lokaci ne na yin du'a'i, an ba da lokacin du'a'i, duk a tafi wuri guda ɗaya, wannan ya kira Yesu, wannan ya kira Allah, wannan ya kira ce a ba da mu ba, mu musulmai ne, ba za mu haɗa kai da ku a wannan ba. Wa Muhammadun Rasulullah, annabi Muhammadu jakada ne na Allah. Wa Isa banda jakada ne, shi kalimatullahi, kalma ce ta Allah da aka ce ya kasance ya kasance. Wa ruhun minhu, ruhi ne na Allah, kowa ruhi ne na Allah, sai dai annabi Isa ruhinsa na Allah karramawa ne aka karrama shi. Kamar yadda za a ce kaga ai a nan Baitullahi muke, kowanne masallaci ma Baitullahi ne, amma wancan Baitullahi ya fi. Wa rasulu jakada ne ila bani Isra'ila. Na shida, abin da ake so a fahimta a wa'annan ayoyi, al'amru bit taqwa, umurni ake yi Allah, wa ta'atur rasuli, da da'a wa manzon Allah, litawaqquf sa'ada, don rabauta ta tsaya abin manzon Allah kadai, wal kamali, da kammalan duniya da lahira ta tsaya abin manzon Allah ne kadai, alaihi wassalatu wassalam, alaihi ma kansu. To ina ga nan aka tsaya ku. Ah. Faɗi. Akhluqu lahu asharhi ku. Ko ai ati dina ga dai ka akhluqu lahu kan shi faɗi. Eh? Shi ne tasawir usawwira lakum ne. Lal khalqu, ba halitta ba wanda za a faro daga mani. Aka ga shi ma tsuntsun ma shi ma tunda ina da mani shi ma san mage mage. Haka suke tarawa da juna. Ko da kowane dabba mai kwai ma suna tarawa da juna, amma shi bayan an taru nan za a haife shi irin yadda ake haifan masu rayuka, ba irin tsaki ba. Saboda kana haka lal khalqu alladhi huwa al insha'u, ya zama kirkirowa ne daga wal iktira, insha'a iktira shay'un wahid. Idzaka lillahi, wannan aikin Allah ne.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.